الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته الغر الميامين، ومن سار على نهجهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake ganawa a wannan bigire na karatun littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din na Sheikh Al-Allama Al-Imam Abdurrahman ibn Nasir Sa'di rahmatullahi ta'ala alai, wanda muka saba yi a wannan masallaci na Juma'a na tunawa da malamin sunna Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, a nan unguwar Kasuwar Kaji a garin Azare ɗan jihar Bauchi. Yau muna almuru na Talata, 19 ga watan Rabi'ul Awwal, shekarar hijira 1443, wadda kuma ya zo daidai da 26 ga watan 10, miladiya shekara 2021. Za mu tashi ne a sabon fasali ko sabon babi, babu salatil idain, babin da ya zo don ya karantar da mu hukunce-hukuncen sallolin idi guda biyu. Na sallolin idi guda biyu. A idi guda biyu suna nufin idin azumi da kuma idin hajji, idin babbar sallah, idin lahiya. Wannan su ake ce musu al'idan. Idan ka bibiyi littattafan musulunci, musamman na fiqhu da na hadisi, za ka yi ta samun babi ko fasali akan salatul idain, sallolin idi guda biyu wanda suke zagayowa shekara-shekara. An ce musu idi saboda kewayowarsu da suke duk shekara za su zagayo. Duk shekara 1 ga watan Shawwal ranar idi ne, 10 ga watan Zulhijja ranar idi ne. Na 1 ga watan Shawwal shine idin kammala azumi, na 10 ga watan Zulhijja shine idin lahiya, washe garin saukowa daga Arafa, baya canzawa a kowace shekara. Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sa'ilin da ya zo garin Madina, sai ya same su suna da waɗansu ranaku guda biyu wanda suke wargi a cikinsu duk shekara. Idan wannan rana ta zagayo, to suna da wasu wasanninsu na wargi, wasan jefa furanni, wasan hura wuta, wasan rawa, wasan kaɗe-kaɗe, wasan bautawa gumaka da sauran abubuwa irin na wancan lokaci na wargi da kuma wasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da su, Allah Maɗaukakin sarki ya canza muku wasu ranaku guda biyu da suka fi su alkhairi. Inna Allah ta'ala qad abdala Allahu lakum bihima khairan minhuma. Allah Maɗaukakin sarki ya canza muku madadin waɗannan ranaku guda biyu da suke zagayo muku da wasu ranaku guda biyu khairan minhuma, da suka fi nakun alheri. Sai ya ce yawma idil fitr wa yawmal adha, ranar idin azumi, idin shan ruwa na azumi da kuma idin lahiya. Wannan hadisi ne ingantacce. Daga wannan lokaci wannan abu ya faru, zance mafi shahara shekara ta biyu bayan hijira. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara jagorantar sallar idi a azumin farko na shekara ta biyu bayan hijira, wanda ya gabaci idin lahiya.
Lahiya da ta biyo bayansa kuma aka yi idin lahiya. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya shekara 9 yana sallar idin nan guda biyu bai yi fashi ba. Hakan nan khalifofin bayansa Abubakar da Umar da Uthman da Ali da sarakunan musulunci da suka biyo baya. Al'ummar musulunci ta karɓi wannan ibada ta idi waɗannan ranaku guda biyu hannu bibbiyu, ta kuma ɗaukake su, da malamai da almajirai da jahilai, duk musulmi ya san da su, ba musu a kansu. Shi yasa ijma'in malaman musulunci, musulunci ya tanadi ranakun idi guda biyu a shekara suna zagayowa, babu saɓani akan wannan. Saɓanin sai dai akan menene hukuncin idin, wajibi ne ko ba wajibi ba. Amma akwai shi ko babu shi babu saɓani. Babu saɓani akan akwai shi ko babu shi, kowa ya yarda cewa da akwai shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya waɗannan ranaku masu zagayowa kuma ya shar'anta ibada a cikinsu kamar yadda za mu karanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin karrama waɗannan ranaku ta fiskar yawaita ambatonsa a darerakunsu da kuma fara yininsu da gabatar da sallah. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta idan idi ne na shan ruwa na azumi, wato a wayi gari da yin sadaka ta fidda kai, sannan kuma tafi masallaci a yi sallah, a yi huɗuba wa al'ummar musulmi. Idi na babbar sallah, Allah ya shar'anta a wayi gari da yin sallah, sannan a yi huɗuba wa al'ummar musulmi, sai kuma a dawo gida sai a yi yanka. Babu jayayya akan wannan, babu musu akan wannan. Wannan shine idin da musulunci ya sani, malamai da almajirai da jahilai guda biyu, babu na ukunsu. Amma wani idi da aka kirkira na uku wanda yake zagayowa shi ma duk shekara, to ba a musulunci yake ba. Musulunci bai masa babi ba, musulunci bai masa fasali ba, kuma bai kamata ma a yi dogon rinto a kansa ba, in banda dai kawai waɗansu bukatu ne a cikinsa wanda ba za a iya haƙura da su ba. Amma bai kamata ma ya zama muhalli na jayayya ba. Ya saba wa idin da musulunci ya tanada ta fiskoki da dama. Kaga ta fiskar shar'anta shi, idin musulunci babu jayayya akan cewa sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan na ce sunna anan, wato shiriya ce ta Annabi alaihi salatu wassalam. Idin musulunci ya zo shi a cikin ainihin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam barkate, qaulan wa fi'lan. Ya zo cikin hadisai ta fiskar zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam da umarnin tsai da shi, sannan kuma ta fiskar aiwatarwa da shi da khalifofinsa shiryayyu. Don haka ta fiskar shar'antuwa da sunnantar da wannan ibada ta idi, wato sun sha bamban da idin wato farin cikin haifuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka kirkira. Yayin da shi kuma idin maulidi idi ne wanda shi ma ijima'i aka yi, babu saɓani, ijima'i na malamai, ijima'i na ɗalibai akan cewa bid'a ne, babu saɓani akan cewa bid'a ne. Don haka kaga ta wannan fiskar sun sha bamban. Idin musulunci shari'a ce, idin maulidi kuma bid'a ce a wurin kowa. Sannan ta fiskar rana, kaga idin ƙaramar sallah dai, idin shan ruwa na azumi, duk 1 ga watan Shawwal yake faɗowa. Wannan ranar ba ta canzawa. 1 ga watan Shawwal shine wannan idin, baya canzawa. Idin sallar lahiya kuma 10 ga watan Zulhijja baya canzawa. Da an sauko daga Arafa 9 ga wata, washe gari 10 ga wata idin lahiya ne, baya canzawa. Amma idin maulidi shi kuma, to in bayan marinto da ke tsakanin malamai da saɓani akan yaushe aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fiskar kwanan wata, saboda an haife shi a daidai lokacin da ba wani lissafi tsayayye da ake rayuwa da shi, rayuwa ake awon igiya, da haka babu lissafi. Daga baya ne da aka nutsu sai ake hasashen ƙoƙarin gano kwanan watan da aka haife shi.
Shi dai alaihi salatu wassalam ya ambaci rana, ya ce Litinin aka haife ni, amma fa kwanan wata bai ambata ba. Yan hasashe ne suka dinga bugun duhu, suna hasashen mai yiwa zai zama kaza ga wata ne, mai yiwa zai zama kaza ga wata ne, saboda an yi abu ne lokacin da ba lissafi, babu kwanan wata. Don haka wannan bugun duhun har yanzu a kansa ake. To ba a bar mutane ma da bugun duhun da ke littattafa ba na yaushe aka haife shi, sai aka wayi gari ma yanzu ranar yin a wajen masu yi su ma a hakan ɗin ma da bambanci. Wasu tun 8 ga wata su fara, wasu 9, wasu 10, wasu 11, wasu 12, wasu 13, wasu 16, wasu 30. Ma'ana ne haka ko wato kowace rana ma ranar yi ne, kowace rana ma ranar daga watan ya kama an shiga. Kaga ta fiskar ranar yi, wannan yana nuna maka cewa musulunci bai tsara shi ba, ba tsarin musulunci ba ne. Sannan ta fiskar yaya ake yin sa, shi ma ta fiskar yaya ake yin sa, in kun kula idi na musulunci, idi na musulunci ana fara shi ne da sallah, a ƙare shi da huɗuba. An shar'anta daransa a ambaci Allah. Idan gari ya waye, idin azumi a yi sadaka a tafi masallaci, idin lahiya a yi sallah a dawo a yanka. Shi kenan, haka ake yi duk shekara. Kuma duk tsawon shekarun nan, ɗaruruwan shekaru da aka yi nan ana yi, bai taɓa canzawa ba. Na wani gari bai taɓa bambanta da wani gari ba. Haka ne ake yin sa, kaifiyarsa. Kuma ka duba abin ban sha'awa, da zarar an je masallaci an yi sallah an yi huɗuba, shi kenan an tashi, kuma kowa sai ya kama gabansa, an gama. Amma idin maulidi yanda ake yin sa kaɗai zai nuna maka Allah bai shar'anta ba. Domin hatta lokacin da ake yin sa ma na hankali da nutsuwa na mutanen kirki, kwana ake ana ambaton Allah da karatun Alkur'ani. Tun lokacin maulidi yana hayyacinsa. To shi ma a kwana ana yi ɗin, ni ban san wata ibada ba, ni dai a iya karatuna da dai da ke ban yi da yawa ba, amma ni dai ban iso wata ibada da Allah ya shar'anta a kwana ana yin ta ba, au in ban da ibada guda ɗaya. Akwai abu ɗaya da Allah ya shar'anta a kwana ana yin sa, shine bacci a kwanan Muzdalifa. Ito ai kar a kama ni da wannan ne. To amma tun wancan lokacin, tun maulidi yana hayyacinsa, kuma da nace muku haka ne ake yi kafin a haɗu da 'yan shi'a su hautsina shi. To da suka tashi hautsina shi su kuma sai ya koma ma tukunna gaba ɗaya wani tsari na wai zagayen gari. Zagayen garin nan 'yan shi'a suka zo suka ƙara nuna wa mutane ma cewa ana iya samun kuɗi ma da zagayen gari. A yi fom, kowane yaro a gidansu a kawo 500 ko jaka ko 1,000 ko 2,000, ya danganta da girman cikin waɗanda suke tarawa. A tara dukiya, sannan kuma a wuni ana kewaye gari a kashe dukiya ta hanyar rubuce-rubuce da bige-bigen abubuwa da neman kayan kaɗe-kaɗe da man ababen hawa, a azabtar da mutane, a kewaye gari ana ihu, ana waƙa, ana ɗan Amina ba zan barka ba, shi ko ya barka, tuntun ya barka, ba zikiri ba, ba karatun Alkur'ani ba. Sannan kuma ina mamakin yaushe ake sallah azahar. Idan an shiga wannan hidimar, ina mamaki yaushe ake sallah azahar, a wani masallaci ake branch a defo a sallah azahar a ci gaba, yaushe ake sallar la'asar. Wani fada azahar ɗinsa da la'asar ɗinsa a wannan ranar, mai ƙoƙari shine wanda zai yi su bayan magariba. Wasu kan ma sun manta ba, wani ya manta, wani kuma ta can shikenan ya wuce. Sannan haka ‘yan kallo su ma a yaudare su, su ma su yi ta kallo, su yi ta kallo har a yi ta sallah. Idin musulunci fa da sallah ake farawa. Idin maulidi kuma ran da ake yin sa ba a sallah.
Wato bambance-bambancen da ke tsakanin abin da Allah ya shar'anta da abin da bawa ya shar'anta wa kansa, abin yana da faɗi da yawa bambancin. Idan Allah ne ya shar'anta abu, za ka ga yadda yake da tsafta, yake da kyau. Ka duba yadda Allah subhanahu wata'ala yake sallaman mutane a idi cikin ƙanƙanin lokaci. Ka duba yadda abin da suka shar'anta wa kansu kuma suke azabtar da kansu, ai kwana da kwanaki ana shiri, sannan idan ranar ta yi kuma a azabtar da mai yi, azabtar da mai kallo. Wannan babbar alama ce da ke cewa ma da ke nuna ma anzalallahu biha min sultan, ba addinin Allah ba ne. A yi aniya a bari. Don haka idan muka nutsu sosai, za mu ga cewa waɗannan idi guda biyu su ne kullum ake ta maimaitawa a karatu. A Iziya su ne, a Risala su aka ambata, Misbahu Saliki ma su aka ambata, Aqrabul Masaliki ma su aka ambata, Askari ma su aka ambata, Muktasar ma Lawali da tsaninsa duk su aka ambata, Muwatta ma su aka ambata, Mudawwana ma su aka ambata. Babu wani idi na uku, su ɗin ne dai su ne. In ka bar Malikiyar ma ka tafi wata mazhaba, su biyun dai zaka gani. Idan ka bi littattafan sunna kama daga Bukhari har Tabarani, idi dai biyun nan zaka gani, ba za ka ga uku ba, ba za ka ga uku ba. Da haka tunda babu shi a cikin ilimi, a cikin karatu, idan mun ajiye mun ce ba ma yi, wa muka yi wa laifi? To ka gani, kai kuma da kake so muke ka nuna mana don mu ma mu yi, ai bai kamata ka cuce mu ba, ka ɓoye mana an ce a bauta wa Allah da shi, mu je kiyama ba mu bauta wa Allah da shi ba. Sai ka nuna mana, sai mu bauta wa Allah da shi. Ba mu gani ba, muka ce ba za mu yi ba, saboda rashin samuwarsa muka ce a bari, kar a bauta wa Allah da shi. Shi Allah Maɗaukakin Sarki baya karɓan ibada sai wacce ya shar'anta. Yau inda rayuwa ce, to wannan wani al'amari ne wanda ku ne kuke samarwa kanku mafita, kadai ku fita kawai daga dokokin Allah, amma ba sai kun jira Allah ya shar'anta muku ya za ku yi rayuwa ba. Amma ita ci addini na Allah ne, to sai kun jira Allah ya nuna muku ya za ku yi. Su shi sa akwai bambanci tsakanin yin bikin murnar haifuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma bikin murnar haifuwar wani wanda ba annabi ba alaihi salatu wasallam, da bambanci. Domin kwanan nan an yi bikin haifuwar wani babba, ya cika wasu shekaru, aka kira malamai. To da ke al'amari ne na biki irin na hukuma da abubuwa, aka tattaro aka kira, sai aka kira kowane ɓangare na malamai. Kai wani dattijan malami a can wurin taro ana zazzaune, sai ya ce, to jama'a, do Allah, kwanan nan fa akwai wani birthday yana zuwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi wannan daraja. Yo ya kamata mu yi aniya gaba ɗaya mu ba da haɗin kai domin ya fi wannan ɗin malada. Allah ya sauwaka. To kaga shi mai faɗa yana kusa ne wa mahalarta waɗanda suke hana maulidi. Su kuma waɗanda suke hana maulidi, su kuma ba sa ganin wannan ɗin yana daidai da wancan da shi yake faɗa. Domin wancan da shi yake faɗa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yana babin ibada ne, shi kuma babin ibada na Allah ne, sai Allah ya buɗe shi, in ya rufe kayan sa wurinsa ake a rufe. Shi kuma birthday na wannan bawan Allah da ya tara su nasa ne, shagalinsu ne na rayuwa. Da haka su a wannan mahanga suke kallon abu, shi kuma suke ganin duka birthday ne na annabi ma ya fi ko ya fi ma daraja, ya fi alfarma. Allah ya rufa asiri. Mala ya ce babu sallar idi guda biyu. Ya ce amara nabiyu sallallahu alaihi wasallam nasa bil khuruji ilaihi ma hatta al-awatiqa wal huyyada wa yashhadna al khayra wa da'wata al muslimin wa ya'tazilu al huyyad al musalla, muttafaqun alayhi. Malam sai ya fara da ambaton hadisin Ummu Atiyya.
Radiyallahu ta'ala anha. Ta ce Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya umarci mutane bil khuruji ila al-adha wal fitr. Ta ce amarna Rasul sallama an nakhruja ila al-adha wal fitr faya'tazilu al-huyyad al-musalla liyashhadna al-khaira wa da'wata al-muslimin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu fita zuwa idin layya da kuma idin shan ruwa na azumi. Sai ta ce al'awatiku wal huyyadu wa zawatul khuduri. Al'awatiku ƙwailayen cikinmu, wal huyyadu da mata har masu haila, wa zawatul khuduri da kuma 'yan mata da tattu da suka kai a kai su ɗaki. Wasu ka ce al'awatik 'yan mata, zawatul khuduri kuma amare wanda fitarsu yake da ɗan wahala, suna da kunya wajen fita, suna sabon kaiwa ɗaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da fita dukkaninmu, hatta mata masu haila. Fa ya'tazilu al-hayyadul musalla, in ya so idan an je su masu haila sai su nisanci gurin sallah. Liyashhadna alkhaira, an ce duk kowa da kowa ta zo ne domin su halarci alherin da ke wajen, wa da'watal muslimin da kuma addu'o'in musulmai. To wannan hadisin malam ya kawo a nan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci mutane bil khuruji ilaihima, su fita zuwa idin azumi da kuma idin lahiya, hatta al'awatiqa, har 'yan mata, wal huyyada da kuma masu haila, yashhadna alkhaira, dan su shaida alheri, wa da'watal muslimin da kuma addu'o'in musulmai. Wa ya'tazilu al-huyyadul musalla, in yaso su mata masu haila su nisanci wurin sallah. Idan an tashi yin sallah to sai su tsaya a can bayan mata 'yan uwansu, tunda ba sallar za su yi ba, kar su zauna a cikin mata 'yan uwansu su tsitsinka sahu, ko kuma su dinga kawo wato tashwishi, su dinga ɗaukar hankalin masu sallah. To su sai su nisanci wajen, abin da ya kawo su su saurari wa'azin da za a yi da kuma addu'o'in da za a yi a wajen, su ma su zama 'yan amin. Wannan hadisi na Ummu Atiyya muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi jigo ne a wannan babi na sallar Idi. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi umarni da tsaida sallar Idi, kuma wannan umarni kun ga yadda ya zo shi da ƙarfi. Ummu Atiyya ta ce har ma waɗanda ba a saba ganin sun tafi masallaci ba, 'yan mata su ma su je, domin waɗanda ta lissafa a nan tana nufin waɗanda ba kasafai suke halartar ma masallaci ba, 'yan mata, saboda galibi 'yan mata suna da kunya, suna gudun halartar wurin da maza suke. 'Yan matan da irin wanda suke guduwa idan za a ɗaura musu aure. Idan da muna yara, idan za a yi aurenki to daga Laraba za a neme ki a rasa, a yi ta ciki, a ƙarshe sai Juma'a a samo ki, ta gudu. Amma yanzu an ce su suke nuna gidan, su suke raka 'yan jere su nuna musu gidan. To 'yan mata suna kunyar haɗuwa da maza, galibin budurwa a da mai kunyar maza ne. To sai na Ummu Atiya ta ce hadda su aka ce a tafi idi, duk da wannan kunyar tasu. Wa zawatul khuduri da amare, da idan aka yi miki aure aka saka ki a ɗakin miji kika kwana, to kina tsoron haɗa ido da kowa, da haka kina can a ɓoye. Shi yasa muka samu al'ada ta kakanninmu cewa amarya ba ta fita wata 3 wata 6, ta ɓuya ba ta fita. Amma yanzu sati ɗaya da ita za a yi walimar auren sama, satin sama da ita za a yi. Kuma iyaye ma sun zuba ido yanzu, ‘yarka ce za ka aurata rana ita yau ka aurata, Kuma yau kuma ka ganta a gidanka kuma baka ji dalili ba. Har ya ce wancan amarya shi ma da ke mara kunya ne. Ba daidai ba ne ba. Ba daidai ba ne ba, kuskure ne, wata tarbiyya ce muka ɗauko ba mu san kuma ina za ta kai mu ba. Ka aurar da ita sati ɗaya ta zo gidanka ko sati biyu ka ganta a tsakar gidanka, a wani dalili? Ba auren za ta yi ba kenan? Ba za a nuna mata darajar gidan aurenta ba? Nan ɗin in tafiya ake in ba kowa za ta samu mutum a cikin wurin? Ba zama aka yi ba har ta samu mutane a wajen? To haka za ta zauna ita ma gidanta ya zama gida. To sai kun tsaya akan ƴaƴayenku akan zaman aure. In ba haka ba maza sun lalace, su masu auren da su masu aurarwa. Shi ma mai auren matarsa ce amarya sati ɗaya ta fice. Makulli ya raba ya bata nata ya riƙe nasa, amarya kuma. To Ummu Atiyya ta ce har sabon aure da suke jin kunyar haɗa fiska da mutane, to su ma an ce su fita idi. Wal huyyat, har masu haila da su kam a gida ma ba sa sallar, balle su fita su je wurin da take. Amma sallar idi aka ce su fita su je sallar idi. Kai a ƙarshen hadisin ma ta ce ƙultu, sai na ce da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ihdana qad la yakunu laha jilbabun. Ya ma'aikin Allah, akwai wata a cikinmu da maiwa ba ta da taguwar da za ta saka ta tafi masallacin idin. In an ce kowa ta fita, to akwai wacce fa ba ta da taguwa da za ta saka ta tafi masallacin idin. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce litulbisaha ukhtuha min jilbabiha. To wata ‘yar uwarta daga cikin ‘yan uwanta mata ta ba ta aran taguwa ta saka. Mana kenan har wacce ba ta da hijabi ko wacce ba ta da jallabiya da za ta sa ta tafi idi, ta karɓi na aro ta saka ta je masallacin idi. Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan kiran yayi wa sallar idi. Don haka malamai sai suka samu saɓani a tsakaninsu akan to sallar idin nan meye matsayinta. Wasu suka ce sallar idin nan fa wajibi ne aini, farilla ce ta dole akan kowa, duk wanda juma'a ta wajaba a kansa, to idi ya wajaba a kansa. Suka ce haka kawai annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi irin wannan umarni ba, al'amarinta ba mai sauƙi ba ne. Don haka duk wanda juma'a ta wajaba a kansa to idi ya wajaba a kansa. Sannan suka ce Allah Maɗaukakin sarki dama ai ya ce fasalli li rabbika wanhar. Nan fasalli suka ce shahararren tafsiri shine sallar idi ake nufi. Allah ya yi umarni da yin sallar idi kamar yadda ya yi umarni da yanka. Sannan suka ƙara da cewa ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wata juma'a da ta zo ta haɗu da ranar idi, idi ya zo juma'a, annabi alaihi salatu wasallam ya ja sallar idi. Da ya tashi wajen huɗubarsa sai ya ce da sahabbai, ijtama'a fi yawmikum hadha idani, faman sha'a ajza'ahu 'anil jumu'ati wa inna mujammi'un. Yace to yau fa idi biyu ya haɗu muku, amma wanda duk ya so wannan idin da muka yi ya wadatar masa sallar juma'a, ba sai ya dawo juma'a ba, amma dai mu za mu juma'a, in ji annabi alaihi salatu wassalam. Wannan hadisin kun san shi. To malaman da suka tafi akan wajibcin idi akan kowa sai suka yi hujja da wannan hadisin. To amma ta yaya? Suka ce eh akwai. Suka ce inda a ce idi ba wajibi ba ne irin wajibcin juma'a, da bai ɗauke wajibcin juma'a ba. Aka ce wanda ya halarce shi ba sai ya dawo juma'a ba. To ba yanda za a yi inda a ce sunna ne ba wajibi ba, sunna ta shanye wajibi.
Amma wajibi zai iya ɗaukan nauyin wajibi. Don haka wajibcin idi ne ya sa har yake da ainihin wato nauyi da zai iya sarayar da wajibcin juma'a. Wasu malaman suka ce a'a, duk waɗannan dalilan suna nuna ƙarfin ainihin wajibcin sallar idi, amma ba sa nuna cewa wannan wajibcin akan kowa da kowa ne, akan ɗaiɗaikun mutane ne. A'a, farilla ne amma kifa'i, farilla ne amma akan jama'ar gari. Idan ba a tsai da idi ba, sun yi wa Allah laifi, zai azabtar da su a dalilin rashin yin idi. Amma idan an tsayar, to wanda bai je ba to bai yi laifi ba, matuƙar an tsai da ita. Wannan shi ake ce fardu kifaya. Suka ce wato umarnin abin da yake nunawa kenan, domin inda a ce ana umartan kowa da kowa ne, farali ne akan ɗaiɗaikun mutane, to da an shar'anta kiran sallah don kowa ya ji ya zo. Amma sai ba a shar'anta kiran sallah ba. Tunda ba a shar'anta kiran sallah ba, ai wani zai shagala ma har ai ma bai san an yi ba. Suka ce rashin shar'anta kiran sallah wannan alama ce da ke nuna cewa ba wajibi ne akan ɗaiɗaikun mutane irin wajabcin asuba da azahar da la'asar da magariba da isha ba. Imamu Ahmad bin Hanbal wannan shine abin da ya shahara a mazhabarsa. Amma Imamu na Maliku da Imamu Shafi'i, Allah ya musu rahama, suka tafi akan cewa sallar idi sunna ce mai ƙarfi, ba farilla ba ne. Sunna ce mai ƙarfi akan namiji da mace su halarci sallar idi. Suka ci gaba da riko da hadisin nan da ya shahara kuka sani. Wani mutumin ƙauye ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ya ma'aikin Allah, sallah nawa ne a kaina? Annabi alaihi salatu wasallam ya ce biyar ne, sai dai in ka so kai nafila. Ya ce ba zan ƙara ba, ba zan rage ba. Ya ce haka ma ka yi.